Har ila yau, a cikin waɗannan yanayin kwanuka an zo da maganan abubuwan da ke faruwa a ƙasanmu, aka samu gungun wasu malamai suka ce su sun zartar da goyon bayansu ga shugaban ƙasa mai ci, shugaban ƙasa Bola Tinubu. Wasu daga cikin malamai sun fito sun barrantar da kansu daga cikin wannan. Wasu daga ciki sun yi shiru, wasu kuma daga ciki a taron ma da aka yin an gansu a gurin. To ba zuwa taron ba ne mishkila. Shin sun faɗi gaskiya akan halin da ake ciki? Domin da yawan malamai suna magana akan Muslim Muslim kawai, ta nan ake yaudara, musulmi da musulmi. Bayan mu abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana adalci shine al'adalu asasul mulk, adalci shine tushen mulki. Ba maganar wannan musulmi wannan ba musulmi ba. Wallahi mu in sun ga dama a yi pagan pagan, in pagan zai mana adalci ya fi wanda ke da sunan musulunci baya yi mana adalci. So da adalci ake so a shugabanci, ba magana ne na addini ko na yanki ko na ƙabila ba. So da haka ne ma na ji wasu malamai, na karanta da yawan wasu daga cikin malamai suna magana wai cewa mu al'ummar ƙasa, mu talakawan Najeriya, mu ne za mu gyara halayenmu sannan shugabanni su iya abin da ya kamata. Wannan magana ai Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana duk annabawan da ya aiko gabaki ɗaya suna umurtar a yi abu mai kyau ne. Shugaba shi ke gyara a yi abu mai kyau. Shi yasa Allah ya aiki Annabi Musa gurin Fir'auna. Ya ce wa Fir'auna, Annabi Musa da zai tafi, ya ce, "Ya Allah, ba ni da kowa, ka taimake ni, ɗan uwana ya zama annabi." Allah ya bashi Annabi Haruna. Ya ce, "To ku je gurin Fir'auna. Idan kun je, faƙula lahu ƙaulan layyinan, ku gaya mishi magana mai daɗi, la'allahu ya tazakara aw yakhsha, ko ya ji tsoron Allah, ko ya tana cewa lallai ba shi ba ne abin bauta." Fa'atayahu faqula inna rasula rabbik. Sai suka zo gurin Fir'auna suka ce, "Mu manzannin Allah ne, Allah ya aiko mu. Qad ji'naka bi ayatin min rabbika wa salam ala man ittaba'al huda. Mun zo maka da gaskiya da shari'a daga Allah. Aminci yana kan wanda ya ga gaskiya ya bi gaskiya." Saboda Allah, me suka gaya mishi? Da suka zo gurin sai suka ce, "Fa arsil ma'ana bani Isra'ila wala tu'azzibuhum." Ka ai ka sallami bani Isra'ila tare da mu, mu tafi mu ci gaba da harkokinmu, kada ka azabtar da su. Wala tu'azzibuhum, kada ka azabtar da su. Yanzu malamai da suka taru sun gaya ma shugabanni halin musiba da bala'i da fitina da ƙasanmu take ciki? Sun gaya ma shugabanni wannan Juma'ar da ta wuce an je garin Bargu an kama mutane fiye da 500 suna sallar Juma'a, tsakanin maza da mata da yara da manya da tsofaffi. Kun gaya wa mutane haka? Kun gaya ma gwamnatin haka cewa ga mutanenmu ana sacewa? Kun gaya ma waɗannan gwamnonin da kuka tare da su, da ministocin da kuka tare da su, da manyan 'yan jam'iyyar da kuka tare da su, da 'yan majalisu, jan majalisa da koriyar majalisa, shin kun gaya musu an sace mana mutane 500, fiye da 500 a garin Bargu? Suna nan a gurin 'yan gudun, a wurin 'yan bindigan daji, har sun saki bidiyon su. Kun gaya musu haka? Kun gaya musu cewa akwai yaranmu fiye da 100 da wani abu da aka sace a jihar Borno, sun je zana jarabawar NECO a wata wurin 3 da ya wuce? Kun gaya musu? Kun gaya musu halin da mutanenmu suke ciki a jihar Zamfara? Kun gaya musu halin da mutanenmu suke ciki a jihar Katsina? Kun gaya musu halin da mutanenmu suke ciki a jihar Sokoto da jihar Niger? Ya za a yi malami wai ƙiri-ƙiri ya ga gaskiya ya danne saboda abin da za a bashi? Litashtaru bi ayati samanan qalilan, samanan 'yan kuɗi ƙanƙani, da rahim bahasin ma'adudatin, kuɗi ne 'yan ƙididdigaggu wulaƙantattu. Me za su muku? Me za su muku? Abin da ake bayar wannan, wallahi azim, ni shaida ne.